Al'ummar ƙasa kowa hannun shi bisa gaba. Duk da alkawari irin na banza da wofi da waɗanga mutane suka yi na cewa za su tsaye da gaskiya da adalci, saboda ba ita ta kawo su ba, kuma su yaƙi cin hanci da rashawa, shi ne abin da Bazoum ya so ya yaƙa, suka yi mai wannan karan aiki. Suka ce za su garkame masu handama da babakere gami da nepotism. Yanzu me ake gani yana faruwa, yana karawa? Daga lokacin da Tchiani ya saka hannu akan wannan kudirin doka mai lamba 05 ta ranar 23 ga watan Fabrairun shekara ta 2024 da ta gabata, shi kenan sai aka yi wuf tamkar mayunwaci ya ga abinci. Badakaloli nan, badakaloli can. A ɗaya ɓangare kuma al'amarin tsaron da aka yi kwabai da shi sai ci gaba da taɓarɓarewa yake yi. Marmakin su mai da hankalinsu sosai sosai su yi aikin da shi an nasu na samar da zaman lahiya da tsaro da kwanciyar hankali. A'a, da yawa daga cikin waɗanda ya kamata su shiga gaba a daidaita ƙasa sai suka komo cikin birrika suna shan AC. A daidai lokacin da 'yan Nijar na ciki da wajen ƙasa ke ci gaba da fuskantar matsaloli, wasu barazana ce ta ta'addanci ta hana musu zama cikin matsugunansu, wasu jarabawa ce daga indillahi ibtila'i na ambaliya, sannan kuma ga wagga babban matsala wadda ba su son ana zancenta, liƙe iyakarmu da ƙasar Jamhuriyar Benin, abin da ya tagayyarar da kasuwanci ya kwance kalar da shi, ya yi sanadiyar haifar da wani sabon tashin hankali zuwa ga 'yan kasuwanmu na Nijar, sakamakon hanyar da aka cilasta musu su biyo ta ƙasar Togo, su biyo ta Burkina Faso. Yanzu dai kwanan ga kowa yana ganin abubuwan da kenan suna ci gaba da kwaruwa. Ana kawo ma 'yan kasuwa da dukiyoyinsu hare-haren ta'addanci, wani lokaci a kashe direbobin da yaran mota, wani lokaci a ƙona motocin, kuma a sace dukiyar da ke da kwai a cikinsu. A gefe guda kuma 'yan ƙasanmu da suka tahi ƙasar Libya da sunan biɗar kuɗi suke ci gaba da tagayyara suna ƙarawa. Abin yana da ban tausayi matuƙa sakamakon bidiyon da ke yawo saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, suna kira da babban murya a agaje su, a ba su hannu, a tallafa musu, a kuɓutar da su daga cikin mawuyacin halin da suka shiga, sakamakon ci gaba da riƙe da yawa daga cikinsu da ake yi tsawon wata da watanni a gidajen yari daban-daban na ƙasar Libya. Saboda wahala ta kai wahala, har da gawar wani bawan Allah suka gwadi da wahala ta galabaitar da shi, ga sanyi ga rashin lahiya. Sun kwatanta cewa sama da watanni 3 suke cikin wannan mawuyacin hali bayan sun yi zama cikin gidajen yari daban-daban a ƙasar ta Libya. Ba mai kula da su, hatta mutanen da ya kamata a ce sun wakilce su. To marmakin waɗanga mutane da suka ce sun iya, amma kuma ta tabbata ba su iya ba saboda abin ya fi ƙarhinsu, su mai da hankali ga jerin waɗanga matsaloli da kenan suna addaba al'umma nan cikin gida. Tsadar rayuwa, abin ya yi ƙamari. A'a, sai ci gaba da ɓadda idon 'yan kallo suke nan suna ta yi. Ku diba ku gani wani abu mai ban takaici da ya faru jiya. Suna zargin makwabciyar mu ƙasar tarayyar Najeriya wai tana da hannu cikin kai hare-haren ta'addanci da kuma kwashe bututun mai. Wannan abu da me yayi kama? Shin saboda Allah jama'a, zama za a yi kullum ga ta na sahe daban, ta marece daban, tsawon watanni 17? Nan in kuka zargi Benin, can ku koma ku zargi Chadi, nan ku ce Algeria ma ba ku yarda da ita ba, kuka komo yanzu ga makwabciya tarayyar Najeriya. Hasali ma akwai ayar tambaya game da wanga zabare-zabare da waɗanga mutane suke nan suna yi ta hanyar da ƙarfi da yaji sai sun ɗauki hankalin al'umma, sun yi musu ɓadda idan 'yan kallo. Shin wace irin ƙeta da baƙin ciki ce ake son a nuna ma al'ummomin da ke rayuwa cikin jihohi biyar na ƙasarmu da suka yi iyaka da tarayyar Najeriya, kamo tun daga Dosso, Kadire har zuwa Diffa? Gari dubu nawa suke da dangantaka irin ta kud da kud, arme da aihuwa da dai sauransu, hulɗa irin ta kasuwanci? Amma a ce da ƙarfi da yaji jama'a, wasu mutane su ɗauki matakin jefa rayuwar waɗanga al'ummomi cikin mawuyacin hali ta hanyar wai da ƙarfi da yaji sai an nisanta mu da makwabciyarmu irin ta gadin gadin. Alhali sanannen abu ne jama'a, gaskiya sunanta gaskiya, kuma ƙarya kowa ya san sunanta ƙarya.
Wannan mataki da suka ce sun ɗokan ma kansu ba al'umma ba, a ce wai AES ta CEDEAO, ko kuma a'a, hulɗa tsakanin Burkina Faso da Mali ta haɗa hulɗa da Benin da tarayyar Najeriya da dai sauransu. Kowa ya san da jama'a wannan magana banza da wofi ce, tabarmar kumiya ce waɗanga mutane suke son su naɗe da hauka. Ku diba dai irin mataki na lattijantaka da ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO ta ɗoka, duk da irin zabare-zabaren da suke na cewa a'a, su sun tahi babu waiwaye sam sam sam, su sun koma rayuwa cikin AES. Wata 6 aka ba su su yi tunani su lumfasa, amma zargi da cin fuska da cin zarafi ya ƙi ƙarewa. Magana hauwar da hankali gami da tunani ba yarda da ita, sai ka ga waɗanga mutane sun hito suna ta faɗinta. Mun ga sun kiri jami'ar ofishin jakadanci ta ƙasar tarayyar Najeriya, suna masu zargin wannan ƙasa makwabciya cikin wasu miyagun al'amara. Ga Allah muka hito, ga Allah za mu. Yau dai wata 17, abin da kowa sani, cikin yanki na kan iyaka uku da ake ce ma zone de trois frontières tsakaninmu da Burkina Faso da Mali, kashi 99 cikin 100 na 'yan ta'addan da ke kawo hare-hare cikin ƙasar mu ta Nijar, waɗanda yau sun hana tsugunne sun hana zamne cikin jihar Tillabéri, sun mamaye yankuna da yawa, galibinsu daga Burkina Faso da Mali ne suke hitowa suna kawo hare-haren ta'addanci. Nan kuma wane ne ke da alhakin aikata wannan aika-aika? Mali ce ke turo mana su suna kawo mana hari, ko kuma a'a Burkina Faso, ko kuma AES ita ba ta laifi shakwakwa da mai ce? Amma abin baya ba da mamaki. Miyagun mashawarta ne masu musu ingiza mai kan turuwa suke nan da ƙarfi da yaji, suke son sai sun haddasa gaba da ƙiyayya cikin ƙasar mu ta Nijar. Yanzu kuma makwabtan nata na ainihi waɗanda ke da dubin albarka ake son da ƙarfi da yaji, sai an yi abin da ake cewa ciran nono da ƙarfi a hidda yaro lokacin hita shi bai isa ba. Waɗanga mutane ba yau ba suka kwatanta ma mutane cewa ai su suna da na'urori irin na hangen nesa, duk abin da ake aiwatarwa cikin makwabtan nasu suna ganin su. Amma kuma wani abin da ke gaban mamaki, ba su ganin abin da ke faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar. Mi a dalilin yin shiga sharo ba shanu akan wata ƙasa da ke da 'yancin kanta? A ce a'a, ai kuna zarginta da jibge sojojin ƙasashen yammacin duniya kaza. Shin jama'a, ya kamata a ce in mai kwaɗi bai san abin da yake cewa ba, to kai mai saurare ka kasance da hankalinka. Shin ko cikin ƙasar mu ta Nijar suna da hurumin su yi magana da miyan al'umma, ballantana har su ce wata ƙasa, wagga ƙasa ko waccan, ba ta da 'yancin ta yi abin da ranta yake so sai tare da izinin su, ko kuma kaka abin yake? Abin da ya kamata 'yan ƙasa mu lura mu gane, shi da mamacin amana kowace sahiya gami da marece ganin yake abin da ya yi shi za a yi mai. Ya ɗauka kowa yana da mugun hali irin nashi. Ba yiwa a ce a mulki jama'a da ƙarfi da yaji, a hana kowa faɗin albarkacin baki, a hana kowa motsi, a murcike jama'a, a ce a kama wanga a liƙe a kai gidan kaso, a ɓadda wanga, a sato wanga, a yi masa, a yi sure. Ba a ikon ƙasa cikin hayaniya da shirme da yawa. Mu da mun sani shi iko irin na kama karya baya da garanti. Tsakaninsu da kansu ma suna zargin juna, ba su yarda da juna ba. Ƙasar waje ga 'yan ƙasar mu can suna ganin arkane suna ƙarawa. Cikin ƙasa kowa ya san da rayuwa ta yi tsada, tsaro ya taɓarɓare. Nan Cani har hitawa ya ci ya san inda 'yan ta'adda suke. Amma maimakon a mai da hankali a yaƙi 'yan ta'addan irin yadda ya kamata, a saita ƙasa, a maido hankalin al'umma wuri guda, a'a, ga da mu sai ana biye jaye ne. Ba shi wa wata 17 kullun zargi, sahe zargi, marece zargi. Gaskiya da riƙon amana su ke kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali cikin ƙasa gami da al'ummata. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.